Husaini ɗan Ali, mai shahada kuma rabautacce, badaɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ne da ake bauta mishi a addinin Shi'a, kamar yadda Kiristoci ke ikirarin cewa Masihu Ubangiji ne daga ubannin giji, haka su ma 'yan Shi'a suka yi, kamar yadda za mu bayyana, cewa Husaini Ubangiji ne daga ubannin giji, kuma Husaini shine mai azurtawa, mai bayar da lafiya, kuma wai da Allah ya bayyana a wani matsayi a wannan duniya, to da Husaini ne. Allah ya tsare mu, kamar yadda Kiristoci ke faɗa. Kuma wai da Allah yana da ɗa, to da Husaini ne, kamar yadda sanannen marigayi Hassan Shahata Shi'i ya faɗa, da waɗansu ma daga malaman Shi'a. Yanzu za mu ga ɗaya daga cikin malaman Shi'a yana mai bayyanawa a fili, yana kuma bayanin cewa kai Ubangiji ne daga ubannin giji, ya Hussein.
أنت رب من الأرباب يا حسين، أنت رب من الأرباب يا حسين. مظهر إرادة الله وحركات الله، يعني الله لو كان في المقام لكان حسين. ظهور لله في هذا العالم، ظهور لله الحسين صلوات، حركات الله، كلمات الله، صفات الله وأسماء وهكذا، صفات الله وأسماء وهكذا.
Husaini Ubangiji daga ubannin giji, Husaini mabayyanan iradar Allah, ayyukan Allah, siffofin Allah, Allah ya mana tsari, to me barwa Allah? Wallahi shin waɗannan mutane ba sa jin kunyan shirka haka a fili? Shin waɗannan ba sa jin kunyan bayyana irin wannan aƙida a fili kuma a gaban sauran musulmai? Wani mai rawanin cewa yake yi idan za ka ziyarci kabarin ma'asumi, wato Husaini. Ƙwarai, haka suke kiran Husaini da ma sauran shugabanninsu. Shugabanni ma'asumai ne, ba sa sabawa, ba sa mantuwa, kuma ba sa kuskure. Har ma idan ka ce tsarki ya tabbata ga wanda baya kuskure, zai iya kasancewa shugaba ne, saboda shugabanni sun kasance ma'asumai ne ziryan, kuma suna da siffofin Allah kamar yadda muka yi bayani. Yace idan ka tafi zuwa kabari, ka tsaya kana cewa ya Husaini ka bani lafiya, ya Husaini ka azurta ni, ya Husaini ka biya min bukatata, ya Husaini ka tafi min da al'amurana. Za ka nema ne kai tsaye daga shugaba Husaini, kuma za ka samu daga damar shamaki. 'Yan Shi'a suna tsaitsaye a gaban kabarin da ake jingina wa shugaba Husaini, wanda muka kalubalance su akan su tabbatar mana kabarin shi ne, amma suka kasa. Suna tsaye a gaban wannan kabari a kaskance, suna masu neman waraka da kuma arziki daga Husaini.
تروح لقبر المعصوم تقول له يا حسين اشفني، يا حسين ارزقني، يا حسين اقضي حاجتي، يا حسين وفقني. مباشرة تتوجه للحسين تقول له سويها إلي. ما تروح تقول اللهم إني أسألك بحق الحسين، لا. ولا تقول للحسين يا أبا عبد الله ادعو الله لي بأن، لا، تقول له يا حسين اشفني، يا حسين ارزقني، يا حسين أفض علي المواهب. خطاب مباشر إلى الحسين. هذه الصورة الصحيحة، هذه الصورة الصحيحة.
Ibada a bayyane ga Husaini ɗan Ali, ibada a bayyane ga wani Allah maɗaukakin sarki. Husaini Ubangiji daga ubannin giji, Allah ya yi mana tsari. Kuma Husaini yana warkarwa, yana azurtawa duk da yana cikin kabarin shi. Ina hankalin waɗannan yake? Mai rawani na uku yana cewa lokacin da ka tsaya a wajen kabarin Husaini, sai ka ce, ya baban Abdallah, bawanka ɗan bawanka kuma ɗan baiwarka, mai tabbatar da bautar shi a gare ka. To ni kaina da iyayena da kakannina har izuwa Annabi Adam dukkaninmu bayinka ne ya Husaini. Allah ya yi mana tsari. Haka zalika mahaifiyata da matan duniya har izuwa Hawwa'u dukkansu bayinka ne ya Husaini. Allah ya mana tsari. Saboda suna ikirarin cewa Husaini yana nan tun kafin Adam da Hawwa. Saboda haka dukkaninmu wai bayi ne ga Husaini.
أبا عبد الله، عبدك وابن عبدك وابن أمتك، المقر بالرق والتارك للخلاف عليكم إلى آخر الزيارة. فأنا عبد بالمعنى الحقيقي، وآبائي عبيد إلى آدم، وأمي أمة، وأمهاتي كذلك إلى حواء، وأنا مقر بالرق في فنائك يا حسين، وأنا مقر بالرق في فنائك يا بقية الله، فأنا عبدك وابن عبيدك وابن إمائك، وأنت سيدي.
Ba abun da suka bar wa Allah, Allah ya tsare mu da wannan bata.
Zance na gaskiya, ka bauɗe kai malam, domin mu fa tabbas bayin Allah ne. Shakka babu Husaini bawa ne daga cikin bayin Allah maɗaukaki, kuma zai zo ne a ranar alkiyama mai ƙasƙantar da kai ga Allah. Ba wai musulmai da kuma sauran mutane su ne bayin Husaini ba. Kuma suna ikirarin cewa Husaini zai tsaya a bakin ƙofar aljanna ranar kiyama, ya shigar da wanda zai shigar, ya kuma fitar da wanda zai fitar. Kuma su ma kansu annabawa, wanda su ne mafiya nagartattun halittu, waɗanda bayi nagari ke koyi da su, waɗannan annabawa a ranar kiyama za su zo su dakata a ƙofar shiga aljanna, kuma daga cikinsu babu wanda zai iya shiga aljanna face ya samu izini daga wajen Husaini. Sai Husaini ya musu izini, kawai sai su shiga aljanna. Mu je mu gani.
يوم القيامة يقف الإمام الحسين على باب الجنة وباب النار، يدخل من يدخل ويخرج من يخرج. واعلموا أن الإمام الحسين عليه السلام لا يدخلون الأنبياء إلا بإذنه، عدا إذن الحسين لا يدخلون الأنبياء بالجنة. هذا من فضائل أبا عبد الله الحسين.
Wai Husaini shine yake shigar da mutane aljanna, Allah ya tsare mu, sannan ya shigar da annabawa ma aljanna. Idan da Husaini ya fi annabawa falala kamar yadda waɗannan ke faɗa, to me yasa ba a ambaci Husaini a Alƙur'ani ba kamar yadda aka ambaci annabawa? Amma ɗauka da take tare da mu, wanda za mu rufe wannan babi da ita, za mu bayyana cewa Husaini a addinin Shi'a ya mafi Allah. Allah ya tsare mu. Suna ikirarin cewa wai duk wanda ya je aikin haji a ranar Arfa zai samu lada ɗaya na aikin haji a ranar Arfa. Duk kuma wanda ya ziyarci kabarin Husaini a ranar Arfa kuma ya tsaya a wajen kabarin Husaini zai samu ladan aikin haji miliyan, da ladan umra miliyan, da na 'yan bayi miliyan, da kuma dawaki miliyan da ya yi sadaka da su fi sabilillah. To wa ya fi wani kenan? Ka tsaya a ranar Arfa tare da sauran mahajjata, ko kuma ka tsaya a wajen Husaini a baka duk waɗannan abubuwa?
عن أبي عبد الله قال: من زار قبر الحسين يوم عرفة كتب الله له ألف ألف حجة مع القائم، مليون، وألف ألف عمرة مع رسول الله، وعتق ألف ألف نسمة، وحملان ألف ألف فرس في سبيل الله.
Wannan ita ce aƙidar Shi'a akan Husaini ɗan Ali. Mu kuma muna barrantar da Husaini daga wannan aƙida, kuma muna cewa dukkan waɗannan riwayoyi da kuma dukkan waɗannan ƙarerayin da kuka ji su ba komai bane face ƙage ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Husaini ɗan Ali, wanda bawa ne daga cikin bayin Allah maɗaukaki.
ألا يا شيعة الدنيا أفيقوا، ذروا أهل العمائم والملالي، فهم والله قادة كل شر تسير بكم إلى حد الحثال.